Wali in Allah ya maka basaɗi, wato ya zama baka saba wa Allah ba don lafiyanka. Kana da lafiya, lafiya na sa mutum ya saba wa Allah, lafiya na sa mutum ya ƙi bin Allah, lafiya na sa mutum ya zama fasiki, lafiya na sa harkoki da yawa mamnu wanda aka hana, wanda sai an haɗa shi da bala'i tukunna ba zai iya ba. Rashin lafiya shi kuma yana hana taharrukati masu yawa wanda ba za ka iya yin waɗansu abubuwa na saɓon Allah ba. To amma kuma a cikin wannan rashin lafiyan shi kuma za ka bi Allah, za ka ƙara aikace-aikace. Kowanne yana da hanyarsa da yake sa mutum. Alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi kufran. Idan mutum Allah ya baka tausi'i na arziki da lafiya da faraga, abokanai, karbuwa, kabuli, menene abubuwa da basaɗi masu yawa suka zo maka, za ka ga da wannan ni'iman ko mutum yake saban Allah. To wanda ya kame gabarin saban Allah wali ne a wannan kujeran. Haka wancan wanda gashi nan an ɗauke marma abin saboda bala'in da yake ciki cikin jalala, ya dawo ya ji tsoron Allah yake aikinsa, wali ne a cikin wannan. Idan wanda da basdu da ƙabdu, wani lokaci sai ka ga kaman basdu ma idan mutum aka ba shi lafiya ya ji tsoron Allah, sai ga ya fi ma wanda aka ba shi rashin lafiya ya kasa jin tsoron Allah. Aka ba shi rashin lafiya, wato wadata a hannun mutum, wadata a hannun mutum ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, ya bi ka'idan Allah, ba ƙaramin jarumta ba ne. Amma an san rashin lafiya zai iya hana ka kuma sabon Allah dole, saboda bala'in zugin cutar ma ya ishe ka wani abu. To amma kaga a hakan kuma mutum yana cikin wannan, zaka samu shi kuma wanda yake da ƙoƙari ya bi Allah kuma a cikin wannan halin, to shi ma akwai irin nasa. To ana haɗawa ga baki ɗaya bainal basdu.